Abin da ya sa Ado Gwanja ya fi duka mawaƙan Arewa kuɗi. Shows, event, jakadanci, shafukan yaɗa zumunta, YouTube, iCloud, SoundCloud da sauran duka shafukan yaɗa zumunta na sa waƙoƙi duk suna ɗibowa Ado Gwanja maƙudan kuɗaɗe. Haka zalika ma yana ɗibowa sauran mawaƙan Hausa kuɗaɗe sosai. Amma me yasa Ado Gwanja ya fi su gabaki ɗaya? Wani kuka ka dawo ta ɓangaren jakadanci gabaki ɗaya a arewacin Najeriya, a cikin mawaƙan 'yan arewa gabaki ɗaya ba wanda yake da jakadanci ya taɓa yi wa Airtel jakadanci in ban da Ado Gwanja. A shekarun baya da suka wuce, Ado Gwanja ya yi wa Airtel jakadanci, har zuwa shekara ta 2023 yana masa jakadanci, kuma ba maƙudan kuɗaɗe suke biyan shi ba, kusa ne.
Sa kuke ta zagin mu, ci gaba ne namu ba kwa so.
Kaf a mawaƙan Hausa, wani mawaƙi ne yake wa Airtel jakadancin ba shi ba? Wanda ya ɗan yi kusa da shi ta ɓangaren jakadanci shine wannan Adam A. Zango. Amma shi Adam A. Zango ba ma jakadanci ya yi wa Tecno ba, shi talla ya yi wa Tecno sabon lokaci ɗin an biya shi na ɗan ƙalilan lokaci. Amma shi Ado Gwanja a kowane lokaci yana samun kuɗi ta wannan jakadanci har zuwa yau tun da ya fara yi musu. Sannan ɓangaren event, sauran mawaƙa ma ana kiransu event, amma ba wanda ya kai Ado Gwanja ta wannan. Wedding event ne, birthday ne, political campaign ne, shows ne da sauransu, duk ba wanda ya kai Ado Gwanja mawaƙan Arewa. Sabili da hakan, abin da ya sa kan sabili da Ado Gwanja ya kusan fi su farin jini gabaki ɗaya. Waƙoƙinsu ana mutane suna son su. Wanda ya kusa da shi a ɓangaren farin jini ta ɓangaren waƙoƙi shine Hamisu Breaker da Ali Jita. Amma duk da hakan ba su kai shi samun shows ba da kuma gayyata zuwa event. Kuma duk wannan event ɗin da ake kiran shi ba wai ƙaramin kuɗi ake ba shi ba, a'a. Ku gani irin mawaƙa irin su Wizkid, Davido da sauransu, aka kira su shows ko event haka, suna karɓan kuɗi sama da kusan miliyan 10. So a dawo ta ɓangaren Ado Gwanja, tunda shi waƙoƙin Hausa yake yi kawai. Duk da hakan amma in aka kimanta kuɗaɗen da yake samu, Ado Gwanja zai iya samun kuɗaɗen da suka ɗara miliyan 8 ta ɓangaren shows da event da yake zuwa kawai. Kuma duk shows ɗin da yake shi ba kuɗin kanshi yake kaɗewa. Daga flight ticket ɗin shi, jirgin saman da zai hau, hotel ɗin da zai kwana, duka five star ne. Duk wanda suka kira shi ne duk za su biya mai wa'annan. Kuma Ado Gwanja ya fita yin shows a ƙasashen waje daban-daban irin su Niger, Ghana da sauransu, da sauran ƙasashen Afirka da suke.
Da yaro da ke ƙasar Ghana, ina farin cikin sanar da ku cewa ni Ado Isa Gwanja an samu wata dama wata za mu kasance tare da ku.
Duk mawaƙan Hausa ba wanda ya kai shi ta wannan ɓangaren a yanzu dai. Kuma kar ku manta da cewa ya ɗan fara ya shigo kamfanin Kannywood ne ta ɓangaren yin fim. Ko da yake a da shi yaron Adam A. Zango ne, amma yanzu Adam A. Zango baya kamsan shi, ya fi Adam A. Zango. Sannan ta ɓangaren shafukan yaɗa zumunta, kun san kuɗaɗe nawa yake samu? Irin su tallan nan da ake sawa a shafukan yaɗa zumuntan shi da yake sawa waƙoƙi irin su Spotify, iCloud da sauran shafukan yaɗa zumunta da ake sa waƙoƙi, ba ƙaramin kuɗi yake samu ba. A YouTube kawai, wanda kun san irin su sauran da ake jin waƙoƙi sun fi kawo mai kuɗi fiye da YouTube, amma a YouTube kawai kun san ma nawa yake samu? Kuɗin da ya kai kusan 300,000 in bai yi wa wani abu a YouTube channel ɗin ba ta kawo mai views sosai ba. In kuma ta kawo mai views, yana samun har sama da kusan miliyan 2. Wannan kawai YouTube fa kenan. Wannan ma bai ma cika sa waƙoƙinsu ba. Wannan ma bai ma cika damuwa da shi ba, irin ɗan ɓangaren kawai kamar dan nishaɗi kawai yake sa su a gurin. Amma kuma suna ɗiban mai kuɗi. Su duk abubuwan da suka yi kawai suna kawo mashi kuɗi ne. Kuma kun san da cewa Instagram kawai yana da kusan 1.5 million followers, sun ma ɗara 1.5 million followers yanzu. Wannan followers ɗin suna sa shi ya samu irin talla haka da kuma jakadanci da yawa. Da arewa yanzu gabaki ɗayansu ina ga irin su Ali Jita ne da Umar M Sharif suka kusan kama shi, amma a hakan da yana jan ya fi su ja a ɓangaren mabiya, wato fans kenan. Hakan ya sa duk shows ɗin da aka kira shi mutane da yawa suna taruwa don su kalla. Hakan kuma yana kawo wanda suka organizing shows ɗin kuɗi, yana kawo mai kuɗi kuma sosai. Sannan kan ku manta shi kuma yana acting, so wannan ta ɓangaren acting ma yana ɗan samun wayansu kuɗaɗen. Kuma a shekara ta 2023 an kimanta kuɗinsa a kusan dala 400,000. In aka ji wannan kuɗin a naira ya kusan 308,900. Wannan kamar albashinsa ne.
Ku tsaya tukuna, wai a ganin ku a cikin Arewa akwai wanda zai iya ja da Ado Gwanja? Waye a ganin ku zai iya ja da Ado Gwanja ɓangaren mabiya, masoya da kuma kuɗi? Ku gaya mana a kwasan comment. Sannan kafin ku tafi, kar ku manta ku dangwala nan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa na saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin waɗannan. Mun gode, ku kama mana gaba.
Tare da ku.
Kai Gwanja, na ga an ce ka waƙar
Asosha.
Asosha.
Eh.
Ana ta da can ma tun lokacin muna yara ƙanana akwai waƙar nan.